Da akwai abin da yake matuƙar bani mamaki. Abin da yake matuƙar bani mamaki shine yau idan ɗa yayi wani abin da ba daidai ba, za ka ji ana zagin iyayensa. Har ka ji ana kiransa da ɗan kuka mai jawo iyayensa zagi. Haka zalika idan ɗa yayi abin kirki, za ka ji ana yabon iyayensa. Har ka ji ana cewa Allah ya ma iyayenka albarka. Kuma gashi dukkanin wasu kyawawan ɗabi'u da manzon Allah ake koyi. To me yasa iyayen manzon Allah suka cancanci aibatawa daga bakin wasu mutane? Iyayen manzon Allah iyayen matsayi ne, su suka haifi matsayi, don haka sun fi ƙarfin a tambayi matsayinsu. Ai wanda ya haifi matsayi ba a tambayar ya matsayinsa yake. Su suka haifi wanda Allah ya ce ma wa ma arsalnaka ilaihim wakila. Su suka haifi wanda Allah ya ce ma wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Su suka haifi wanda Allah ya ce ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Su suka haifi wanda Allah ya ce ma wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nazira walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Su suka haifi wanda Allah ya ce ma wa rafa'na laka zikrak, ya Rasulullah, na ɗaukaka ambatanka, na haɗa sunanka da nawa. Idan ka ga Allahu sai ka ga wa rasulu a Qur'ani, idan ka ga lillahi sai ka ga wa rasulu a Qur'ani. Su suka haifi wanda Allah ya ce ma wa innaka la ala khuluqil azim, ya Rasulullah, kana da ɗabi'u masu girma. Su suka haifi wanda Allah ya ce ma wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Wallahu wa rasuluhu, wannan aya malamai ku yi nazarinta sosai. Ku ji da Allah ya kira sunansa ya ce wallahu, sannan kuma ya kira sunan annabi ya ce wa rasuluhu, a ƙarshe kuma sai ya ce a haƙƙo an yurduhu, ba an yurduhu ma fa, an yurduhu maimakon an yurduhu ma. To waye? To bakin tika tika tik, su suka haifi wanda Allah ya ce ma wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, za mu baka ceto har sai ka ce ka yarda. Su suka haifi wanda dukkanin wani matsayi da girma Allah ya tattare ya miƙa masa. Wa'yanda suke da ɗa'ir wannan har ya kamata ma a tambayi matsayinsu. Don haka ba wanda ya isa ya san matsayin iyayen manzon Allah a nan duniya sai ya zo lahira. Amma tun da kana son ka san matsayinsu, to bara ka ji kaɗan daga cikin matsayinsu. Iyayen manzon Allah su suka ceci Sayyidina Abubakar, su suka ceci Sayyidina Umar, su suka ceci Sayyidina Usman, su suka ceci Imamu Aliyu, su suka ceci dukkanin wani mutum mai girma da matsayi a gurin Allah, mai girma da matsayi a gurin al'umma musulmi, inda har dai shi al'ummar manzon Allah. Sabon manzon Allah su ne waɗanda suka hidimta ma addini, su ne waɗanda suka yi dakon addini daga inda yake har zuwa yanzu. Kuma abin da yasa suka samu wannan matsayi a gurin Allah, a gurin dukkanin musulmai, shine dakon wannan addinin musulunci da suka yi. Abin da ka faɗa gaskiya ne, sahabban manzon Allah su suka yi dakon wannan addini daga inda yake har zuwa yanzu. Amma ka manta da cewa iyayen manzon Allah su suka yi dakon wanda ya zo da wannan addini? Haka ne akarmakallah. Kamar yadda sahabban manzon Allah suka zama kan gaba wajen yada wannan addini daga inda yake har zuwa yanzu. Yau da a ce iyayen manzon Allah ba su haifi manzon Allah ba, da sai dai a ce sabon manzon Allah sun zama gaba-gaba wajen yada wani abu ba addini ba. Sai suka haifi ɗan da ya zo ya tsamo su daga cikin duhun bata zuwa hasken shari'a. Ashe dukkanin wani alheri nasu ne. Wanda ya faɗi munanan magana zuwa ga janabin iyayen manzon Allah, ka faɗa, ka ƙara faɗa, ka faɗa da ihu duk inda ka zo ka faɗi cewa munafukai ne makiya addinin Allah. Wannan shi.
Wannan tun da ake, tun da wannan mai ruguma ce ko me katobara ko mai guduma, billahi allazi Abul Fatah ya mai guduma hadari.
Ai dama mun san sai Diabol Fadisana Tijani yana da haɗari, yana da haɗari, yana da haɗari, amma ga 'yan izala, wahabiyawa, mutanen Ibn Taymiya, mutanen ɗan Abdul Wahab, mutanen Batura, Albaniya, Albaniya, Albaniya. Kuma ai dole ku fito ku ce yana da matuƙar haɗari saboda yana tona wahabiyawa asiri.
Ku ji wannan hadisin da kyau. Manzo Allah ya ce inna ma atakawwafu alaikum rajulun.
Abinda na fi ji muku tsoro a samu wani mutum ƙara alƙur'ana kullum zaka ji yana kira alkitabu was sunna, yana karanta alƙur'ani hatta iza ru'iyat bahajatuhu alaihi, har sai an ga kwarjinin alƙur'ani tare da shi. In ana sallah kaga mutum, akwai wani bidiyo da aka nuna wani malamin su fa Kano yana sallah yana haka iza zulzilat, nace haba malam, kanka ai sai ciwo, me haka? Yana haka iza zulzilatul ardu, yanda ka san a lokacin kana gani kai ka ce wannan a zamanin sahabbai yake. Hatta iza ru'iyat bahjatuhu alayhi, sai an ga kwarjinin musulunci tare da shi. Wa kana rid'an lil islami, manzo Allah ya ce zaka ga ya zamanto kamar musulunci kariya, amma manzo Allah ya ce ghayyarahu ila ma sha Allah, sai ya canza musuluncin kuma ya komar da musuluncin wani abu daban. Fansalaka minhu, ya fita daga cikin musuluncin, wani bazahu wara azarihi, ya jefar da musulunci a bayansa. Wasa'a ala jarihi bisaifi, annabi ya ce ya ɗauki takobi ya nufi dan uwansa musulmai. Wa ramahu bishirki, kuma ya ɗauki shirka ya maka wa yan uwansa musulmai. Da wa manzo Allah yake? Kai ka sani ba sai an gaya maka ba.
Kuma da'awarsu tana tasirantuwa a cikin zukatun al'umma musulmai, musamman matasa. Bara ku ga tasirin da'awar tasu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar. Yau na fito wannan kafa na TikTok, ina so in shaida wa duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi shaida, daga yau ni Abubakar na bar ƙungiyar Izala. Ba don komai ba kuma saboda na ga wasu daga cikin malamanmu na ƙungiyar Izala suna cin mutuncin iyayen Annabi. Dan har kuri suke suna cewa iyayen Annabi na wuta, uzu billahi. Ni kuma na ga barin jura wannan cin mutuncin da suke wa iyayen Annabi ba. Shi yasa daga yau na tattara kayana, na tattara kwamutsaina daga ƙungiyar Izala, na bar ƙungiyar na koma tafiyan Tijjaniya. Dan na zauna na hanga na hango na gane wa'annan bayan Allah da da muke zaga su ne asalin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su suke mutunta iyayen Annabi, suke daraja su, suke daraja iyalan Annabi da sahabban shi gaba ɗaya. Ba sa so su ji dan an taɓa wani kima da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kowa ya shaida ni na bar Izala da
Ai idan su Abul Fatih Sani a Tijjani suna raye, sai Izala ta zama kamar kashin awaki a duniya. Wallahi ba abin da muke fata sai dai Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana da alfarma Annabi da Alƙur'ani, su tinkari kowane munafiki da azzalumi, ko na gida ne ko daji yake.
Duk mutumin da zai ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iyayensa ba musulmi ne ba, wato a'udhu billahi da wannan mutum. A'udhu billahi da wannan mutum. Nakan ji mutane wanda suke kiran kansu wai su musulmi ne, amma suna faɗin mugun magana dangane da Sayyidina Abdullahi wanda ya fi manzon Allah, da muguwar magana sayyidina da Sayyidatuna Amina mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna jin Allah yana waɗansu marayu ma kirari cewa ubansu mutumin kirki ne. Yaya Annabi zai zama ba haka ba? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayensa musulmai ne, muminai ne. Yana faɗi ma ce tun daga Adam da Hawwa'u har kawo Aminatu da Abdullahi bai taɓa shiga mugun wuri ba. Bai taɓa shiga mugun wuri ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma su ahlul fatarati ne, zamanin su babu annaba balle su koya musu yadda ake ibada. Kuma da Allah ya aiko shi ya zo inda kaburburan su suke, ya tashe sun yi imani da shi. Ya san inda kabarin Abdullahi yake can kusa da Madina din Yasriba. Ya san inda kabarin mahaifiyarsa yake a nan Abuwa. Ya tashe ta, sai ya tashe sun yi imani da shi. Saboda haka a kiyaye irin waɗansu miyagun maganganu da suke fitowa daga bakin wasu mutane da suke karanta tarihin da ba musulmi ne suka rubuta ba, ko musulmin da suka rubuta ba sun rawaita ne wajen musulmin kirki ba.
Akwai wasu mutane suna da'awar cewa iyayen Annabi suna cikin wuta. Wannan kalma babu kalman da ta fi ta muni. Da kafiri ne ya faɗe ta ba mamaki, da munafiki ne ya faɗe ta ma ba mamaki. Amma a ce mutum musulmi mai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ya yarda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama aziya da cuta irin wannan, shine abin da ba za a zata ba. Amma wannan zamanin mu, wannan zamani mai ƙahon fitina, wannan abu ya bayyana da yawa, sai ka ji ana ta faɗa ai iyayen Annabi suna cikin wuta. To idan iyayen Annabi suka shiga wuta kan Ina ne iyayenka kai mai faɗin wannan? Ina ma kai kanka da iyayenka duka? Iyayen annabi na ɗaya dai baban shi ya rasu ya bace yana ciki. Yana cikin ahlul fatra. To, mutumin nan an aiko masa wani annabi tukun yaƙi, balle ya sa shi wuta. Uwarsa ta bar shi ɗan shekaru 6 ne ko 8, ko 6 ne? Haka ta rasu ta bar shi. Lokacin annabi ba aiko shi ba. Bayan haihuwansa da shekaru 40, kana mala'ika Jibril ya zo masa da wahayi, ya zo masa da shari'a. Ashe waɗanda suka riga wannan lokaci sun mutu duka suna cikin aljanna.
Anya manzon Allah ya cancanci irin wannan baƙar magana daga wurin musulmi? Idan har annabi bai iya ya ceci iyayensa ba, to iyayen wa ake tamahar annabi za ya ceta?
Musulmi bai kamata ya faɗi wannan bakar magana ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba, na cewa iyayensa suna cikin wuta. Wanda bai kuɓutar da iyayensa daga azabar wuta ba, ba zai iya kuɓutar da wani ba. Mu ko daga gare shi muna neman dukkan rahama da taimakon Allah, tunda Allah Ubangiji ya yarda shi ne wasiƙar mu tsakaninmu da shi, to ko shakka babu shi ne shafi'in mu, kuma wanda yana wa mutane shafa'a, kuma zai yi ma kuma Allah da falalarsa zai yi ma wasu mutane daban ba su taɓa yi wa Allah sujada ko ɗaya ba, ba su yi ibada ba, a duk za a yi musu gafara a sa cikin aljanna. Wasu kuma an sa su wuta sun zama baƙaƙe irin kamar gawayi, a ɗebe su a sa su narul hayati, su koma a ba su jini, a ba su jiki, a ba su nama, su tashi mutane da rai kamar kowa da kowa. Wanda yana wannan ga mutane haka, ya ba zai wa iyayen annabi sallallahu alaihi wa sallama alfarmar sa su cikin aljanna ba?
To duk wanda yake ganin annabi ba za ya iya ya ceci iyayensa ba, to kada ya yi tamahar ceton manzon Allah ranar gobe. Shin wai masu yin wannan baƙar magana ga manzon Allah ko suna yi ne domin su ɓata wa mutane da rayuka?
Wannan magana in ana yin ta saboda a ɓata wani rai ne, to lalle sun ɓata mutane, mala'iku da suke sama da na ƙasa da mutane muminai duk da ɗaya tun farkon zuwa ƙarshen su an ɓata musu rai da faɗin wannan magana. Musulmi ya nisanci wannan. Allah ya kiyaye.